Maganar gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad, kuma in ma Ahmad ta kaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa kin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Cakwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kaɗai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai haƙƙinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, shiryawa Amin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai mun tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ka san cewa Lukman ba shi da wata hujjar da zai kare kansa, shi yasa har yanzu ya gaza sanar da kotu takamaiman abin da yake faruwa.
Ita kotu ba ta da sabo. Sabon kaɗai da kotu gaskiyar ka tafi da kai. Abin da na fahimta kenan. Amma kai mai ka fahimta dangane da makomar shari'ar Lukman?
Zai ci gaba da zama a gidan kaso ne har lokacin da labban bakinsa za su sanar da kotu gaskiya. Ni dai na san abu ɗaya.
Kamar me kenan?
Na ga yadda za a yi mage ta ƙwace nama a bakin zaki bayan ita kanta abincinsa ce.
Ban fahimce ka ba.
Zan mayar da kai baya. Kana sanar da cewa an kama Lukman da hannu dumu-dumu a kan safarar miyagun ƙwayoyi da kuma jabin kuɗi. An kama shi da hannu, wallahi fitarsa sai dai Allah.
Akwai tarin sarƙaƙiya a cikin wannan lamarin matuƙa gaya, amma sai dai wani abu ɗaya zuwa biyu kan iya faruwa idan har harshe bai tuntuɓe ba kuma sassan jiki ba su nuna rashin gaskiya ba.
Ci gaba da sauraron wannan ƙara wacce hukumar EFCC take zargin Lukman a safarar miyagun ƙwayoyi da buga kuɗaɗe na jabu.
A shigo da Lukman.
Ko kowane ɓangare yana da abin cewa?
Akwai, ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, tun daga kan shaida ta farko, wato Nuhu ɗan Legas, da kuma shaida ta biyu, Alhaji Dambu mai 80, da report ɗin 'yan sanda, har izuwa shaida ta ƙarshe, gabaki ɗayan ya mai girma mai shari'a, hearsay ne. Idan muka yi duba da Evidence Act na 107, ya nuna mana cewa wannan zargi da ake akan Lukman ba shi da makama ballantana tushe. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai albarka da ta yi duba zuwa wannan shashi mai mahimmanci domin ta yi watsi da wannan shari'ar. Ya mai girma mai shari'a, saboda rashin miƙa tabbatacciyar hujjar da za ta tabbatar da laifin wanda ake tuhuma. Na gode.
Objection, my lord. Ya mai girma mai shari'a, sashi na 107 yana magana ne akan sahihiyar hujja, ba kore hujjar da aka gabatar da ita a kotu ba. Ya kamata abokin aiki na ya san wannan. Da wannan nake roƙa wannan kotu mai adalci ta yi duba ya sashi na 37 na kundin Penal Code, ta yanke wa Lukman hukunci mafi muni daidai da abin da ya aikata. Na gode, my lord.
Akwai sauran mai magana?
Ya mai girma mai shari'a, babu.
Da wannan hujjoji naku, wannan kotu wacce take da zama a namba 2 Lamido Crescent za ta ɗage wannan zama ranar 3 ga wata mai kamawa. Kuma wannan rana ita ce ranar da wannan kotu za ta yanke hukunci.
Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalin mu. Lukman. Lukman.
A Barista Fati, ni yanzu Audu Bako zan wuce domin akwai shari'ar da zan je in gabatar a can.
To ai ni ma ina da shari'a da zan je na kare wani yanzu haka a can Audu Bako.
A ƙarfe nawa?
Ƙarfe 3 ne.
A to ai mu wuce kawai.
To shikenan, ba matsala.
Kotu ta sa rana ta ƙarshe a matsayin ranar da za a yanke wa Yayi Lukman hukunci. To amma ke ya kika nazarci wannan shari'ar?
Shekara 6 fa ana wannan shari'ar. Ko kin manta ne? Kusan shekara 6 ana abu ɗaya? Zalunci ne, an riga an zalunce shi. Sai dai mu addu'a Allah Ubangiji ya fitar da shi.
Amin.
Mai nema bai rasa samu ba.
Salamu alaikum.
Auka tawo?
Sannunku, yaya ake ciki? Na makara ne saboda ina da exam a makaranta. Me yake faruwa a cikin kotun yanzu?
Wallahi mu ma hankalin namu duk a tashe yake. Yanzu kotu ta sa rana ta ƙarshe da za a yanke wa Yayi Lukman hukunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu saboda Allah, saboda Allah har yanzu ba a yanke masa hukunci ba. Wannan wace irin shari'a ce tsawon shekara 6 ana wahalar da bawan Allah nan?
To ya zami? Ƙaddararsa kenan.
Haba, haba, saboda Allah, shi kansa ana wahalar da shi, mu kanmu ana wahalar da mu. Ina hukumar kare haƙƙin ɗan adam? Ya kamata a sassauta masa. Ko kisan kai ya iya abin da za a yi masa kenan ai. Kai, kai, Allah kana gani. Ku mu ce mu je mu samu adalci. Kai.
Haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba.
Aisha.
Na'am.
Na yarda da tarbiyyar da na baki, kuma na san har yanzu ita take bibiyarki. Saboda haka, insha Allahu, wannan shiga kotun taku ita ce ta ƙarshe da yardan Allah.
Amin, Umma. Umma, don Allah ina so ki taya ni shiga kasuwa domin a sayar da zoben daham ɗina, saboda in samu in biya baristan da yake kare Lukman a kotu. Na sani cewa dai yana yi ba don kuɗin ba ne, domin yana jin tausayina ne kuma yana so ya taimaka mini.
Insha Allahu gobe zan zo zan shiga kasuwa. Kuma abin da nake son ki da shi, duk ɗawainiyar da kike yi, kada ki fasa ko ɗaya, ki ci gaba da yi. Allah yana tare da ki, kuma zai taimaka miki in Allah ya so ya yarda. Yaushe ne za ku shiga kotun?
Hajiya, wallahi akwai sa hannun maƙiya akan wannan lamarin.
Zuciyata ta daɗe da faɗan haka. Saboda Lukman bai taɓa shan giya ba, bai taɓa shan ganye ba, balle a danganta shi da irin wannan babban laifi na cewa safarar ƙwaya, safarar koken ko kuma da buga jabin kuɗi.
Hajiya, mu ya kamata mu ba da shaida ta gari akan Lukman. Saboda mu a tsakankanin mu ya taso, muna ganin yadda yake kai komo akan neman kwadagonsa wajen neman halalinsa.
Kuma babu ma wani babban abin mamaki. Kama shi duk tsawon wannan lokacin da aka kama shi, ba a ce yau ga irin laifin da yi ba. Shi ba mai laifi ba, shi ba marar laifi ba. Yana dai tsare kawai a hannunsu. An kasa cewa komai, sun kasa gano laifin da yanzu za su danganta shi da shi.
To wai Hajiya, ta ma yaya abin ma ya faru ne?
Kin san akwai wani lokaci da Lukman ya zo gaishe ni.
Hello, salamu alaikum.
Faisal, kana ina ne?
Eh, yaya, ga nan zan shiga makaranta.
Ai na kira number taka baka ɗauka ba.
Ok, wallahi wai tana aljihu, ban sani ba, zan yi lakta ne. To abin da za a yi kawai ka faɗa min inda kake, idan na fito sai in kira ka. Dama ko wani assignment da nake so ma kai mun.
Ok, gani na zo gaida Umma. Ina so idan na fito da Allah ka zo ka karɓi motata ka kai ta gurin Okasha bakaniki. Ka ji?
To shikenan.
It's okay, babu damuwa, mu haɗa a Kwana restaurant. Ai ka san Kwana ko? Ok.
To ba damuwa, na gode.
Salamu alaikum. Sannu Umma.
Yawwa.
A'a, Umma ke kaɗai?
Wallahi ina nan ina ta kallo. Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Umma, ina ta so in zo in gaishe ki. Wallahi mota ta ce ta samu matsala. Ya box ɗinta ne ya samu matsala.
Ai shi ne fatsiyar mota fa kenan, shi yasa ake cewa ƙarfen nasara ba shi da tabbas. To yanzu da me ka zo?
A da motar na zo. Amma na yau Faisal kanin Aisha magana zai zo nan sai ya ɗauka ya kai ta gun makaniki.
To ba laifi. Sai haƙuri fa, sai a hankali. Allah ya kiyaye.
Amin amin. Amin amin.
Dama abin sai haƙuri, ƙarfen nasara ke.
Wallahi ƙarfen nasara ba tabbas. Umma, bari in baki wannan.
A'a da kuma na san ba kuɗi a hannunka, don haka ka bari kawai. Ni ba sai ka bani kuɗi ba ma.
To ai Umma, in ban baki ba zan ba? Ai ina gani ni ba wata takura, dan na takura kaina ke na faranta miki, ai ba takura ba ce.
To haka ne, to malam. To Allah shi albarka.
Madalla.
Ai mana addu'a Umma sosai.
Allah saka da alkhairi.
To na gode Umma, bari in koma.
A za ka tafi?
Eh, zan koma.
To shikenan, Allah ya tsare.
Yawa. Hello Faisal, kana ina ne yanzu?
Eh, ga nan na fito daga lecture, na ma fito bakin gate zan hau a daidai sau. Sai ka faɗa da kake sai yanzu in same ka.
Ok, ni ma ga na fito daga gurin Umma, ma haɗa kwana ɗin da na gaya maka.
Ok, to ko in hau mashin kawai in same ka a gurin.
Ok, da Allah ke sauri.
To shikenan.
Ah, Faisal, ka ce ka zo? Yawwa, da Allah riƙe ki ɗin nan. Ka giya tana ɗan fita, ka gane? Ka ba wa, you should make sure ka ba Okasha. Kar ka ba wa kowa fa in ba Okasha ba. Make sure Okasha ka ba.
Ba matsala insha Allah.
Ya aka ka zo da wuri haka ne ma, ka riga ni zuwa.
Eh wallahi na fito ne sai na ga su Buhari. Kawai sai ya ce to bari ya sauke ni kawai ya rage ma hanya tunda ma gurin ya yi.
Allah sarki. To da Allah make it snappy da Allah. Make it snappy. A kai mashi. Barka dai.
Barka ya aiki.
Na gaja.
Sunana Ismail Danjumai, jami'i a hukumar EFCC.
Ismail Danjumai, EFCC.
Na'am.
Okay. Lafiya dai ku?
Karka damu. Ba komai ba ne. Bincike da muke so za mu da fatan ka gamsu da magana ta.
Ni a office na EFCC? Ka san da wa kake magana, Lukman fa?
Kai Lukman, karka damu. Ba komai ba ne.
Ni Lukman?
Karka damu. Kamar yadda na gaya ma, idan babu matsala yanzu ma za mu iya tafiya.
To ai dole mu je yanzu, hukuma tana kira ai dole.
Bismillah.
Lukman, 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 Lukman.
Abin da ke so da kai, ka fito fili ka gaya mana batu karɓaɓɓe na gaskiya, saboda a nan gurin wuri ne wanda zai zo a tsaya a yi maganan gaskiya, ita ta zaunar da mu nan gurin. Ranar Monday, ran Litinin, an kira ka da wannan lambar.
Sa duk abin da na gaya muku wallahi shine gaskiyar abin da yake faruwa. Ko yanzu za ku duba cikin wayata, za ku ga ko namba bani da ita a ciki. Asali dai nambar nan an kira ni da ita ne ake min magana cewa zan canja musu littafi, zan canja rubutu daga French ya dawo English har feji 750. Ni kuma na caje su kimanin kuɗi naira 500,000. Eh, daga baya suka nemi ragi, ni kuma ban amince ba. To tun daga lokacin ba wanda ya ƙara kira na a cikinsu.
Lukman, kun sake magana da su? Kana ce da ba ku sake magana da su ba. Ko? Za ka yi tuna da wannan lambar kuma? Ran Laraba kuka sake magana da su? Domin an bi hanyar tracker. Report ɗin ta ba mu ran Laraba ƙarfe 5:20 daidai sun sake kiranka.
Yaya. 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 Ana ta kiranka a waya har 7 missed calls.
Hello. Salamu alaikum. To ai irin abin da bana so in faɗa kenan a cikin yanayin tsarin aikina. Magana biyu, don bata karɓe ni ba. Ba zan iya ragi akan abin da na gaya muku ba. Don ba haka tsarina yake ba. Don magana ta gaskiya, marubuci shi ya san me yake ji a yanayin aikinsa. Idan za ku yi haƙuri a yi a hakan to ku yi, idan ba za a yi ba kawai mu haƙura mu tara gaba. Ok. Wasu mutane ne suke so in musu rubutu kuma mun kasa tsaida farashi.
To yaya, ka yi haƙuri mana ka karɓi aikin haka kawai.
Aikin ba irin naka ba ne. Exactly. Wannan number ran Laraba exactly. Dan mun yi waya da su da safe kuma haka muka tattauna. Haka muka tattauna.
Ah, Lukman, ka san a inda kake magana. Nan ba wurin magana ba ne kai ka ce da ni ba ku yi magana ba, magana ɗaya kuka yi. Yanzu gashi an samu magana wurin guda biyu da reshe guda biyu. Mu a nan gurin gaskiya za ka fito fili ka faɗa. Ka gane? Nan ba irin wurin ka ba ne yadda kake naka sana'a kake rubuce ba. In ka saba kai ta rubuce rubuce na ƙarya da gaskiya ka gurɓata shi dai ka ci abinci. Wallahi wannan ba haka muke ba. Lukman, ba haka na so da kai ba. Kaga na zo da kai ta lumana. Mu yi mu gama na ka faɗa mana gaskiya. Kar ka manta da cewa wannan ofis ɗin ba yadda za a yi muna tuhuman ka ka zo da gilas. Amma da ne maka magana gilas me ka ce ni? Idan ka ciwo yake. Na ƙyale ka da shi. Amma na ga yanzu kana son ka nuna mana wani abin to nun mu ofishin mu na EFCC ba wasa ba ƙarya, kada da ƙaryar ka muna kallon ka. A tafi hannun mu kuke. Ka ji ko? Lokacin kake abubuwan ku ba abin da ya sha muna kai. Amma yanzu ka fa zo wani tilas. Za mu bi da kai ta yadda za ka yi. Ka gaya mana kawai da komai sai ka amai da shi. Tabar shi! Da wani shan baka shan sigari.
Bai ko sigari ba na sha. Wallahi ko sigari ba na sha. Yalla ko sigari ba na sha. Ko sigari ba na sha yalla bai.
Tashi. Tashi mana.
Ku masa tambaya wanda ba zai bata kowa lokaci.
Bai.
Okay, sir.
Mai nema bai rasa samu ba, amma kuma nema halalinka ya fi mutunci. Mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukman, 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 Lukman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukman. Duk ƙanƙantar laifi ɗan uwa kar da ka raina shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba.
Rayuwa ba